Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri da muka kira English Staircase, ma'ana matattakalar Turanci. Wannan shirin, kamar yadda muka yi samun kiraye-kiraye daga gare ku, mun kirkiro shi ne domin ya biya bukatun ɗimbin masoyanmu na cikin gida Najeriya da na ƙasashen waje waɗanda suke ta kiran mu akan cewa ga irin yanayin bukatunsu na yau da kullum na harkar karatuttuka da suke bukata na English. Don haka daga yanzu wannan shirin zai rika zuwa muku da wannan take na English Staircase, wato matattakalar Turanci. Kuma insha Allahu da sannu-sannu, kamar yadda ake hawa matattakalar a hau bene, to wannan man aka bi za a hau matattakalar Turanci. To yau wannan shirin namu zai yi dubi ne akan wato ainihin a sakamakon akwai gagarumin bambanci da ke tsakanin yadda ake faɗar furta Turanci ko kuma yadda ake furta kalmomin Turanci da kuma yadda ake rubuta su. Wannan ne yasa muka ga ya dace mu fara hawa wannan matattakala ta benen Turanci, matattakalar Turanci, da cewa da gabatar da sautin Turanci. Kamar yadda muka faɗa, wannan shirin sunansa English Staircase, matattakalar Turanci, wanda muka yi masa take da ESC. Wannan darasin shine darasi na farko, ESC 1.1. Kuma za mu fara ne gabatar da wannan shiri ne da consonant sound, sautukan wasali. Sautukan wasali, sautukan wasali su ne mataki abu na farko da mutum ya kamata ya fara koya a Turanci. Ba don komai ba, saboda bambancin da ke tsakanin yadda ake furta Turanci da kuma yadda ake rubuta shi. Akwai sautin, mun gabatar da wannan shirin ne kamar haka: akwai phonetic alphabet, wato wasalin baƙaƙe na sauti, wato harufan sauti. Akwai kuma spelling alphabet, wato harufan yadda ake rubutawa, da kuma example word, da kalmomi, misalan kalmomin da suke ɗauke da wannan sautin. Don haka ku biyo mu domin ganin abin daki-daki kamar yadda muka tsara shi. Da farko, layin farko yana ɗauke da baƙaƙe, alamomi da suke ɗauke da sautin baƙaƙe. Sannan layi na biyu yana ɗauke da alamomi da suke ɗauke da yadda ake rubuta sautin baƙi, ko kuma in ce a cikin haruffan da ake samun wannan sautin baƙi. Sannan layi na uku yana ɗauke da wato misalin example word, misalin kalmar da ke ɗauke da irin wannan sautin, ta yadda nan gaba in kawo matattakalar, mutum ya hau matattakalar Turanci ya yi gaba, in ya ganta ba zai sami abin da ake kira wato ainihin rikicewa ba. A layin phonetic alphabet muna da sautin ba, muna da sautin ba. Sautin ba ana yin spelling ɗinsa ne da harafin B. A cikin alphabet na ABCD wannan shine B. Sautin ba ana samunsa a cikin harafin ABCD, wato B. Misalin kalmar da ke ɗauke da wannan sautin ita ce box. Misalin kalmar da ke ɗauke da wannan sautin ita ce box. Sauti na gaba shine sautin da. Sautin da, harafin da ke ɗauke da sautin shine D. Harafin da ke ɗauke da sautin shine harafin D. Misalin kalmar da ke ɗauke da wannan sautin ita ce do. Misalin kalmar da ke ɗauke da wannan sautin ita ce do. Daga nan sai sautin fu. Sautin f, sautin f. Harafin da ke ɗauke da sautin f shine F. Harafin da ke ɗauke da sautin F shine F. Misalin kalmar da ke ɗauke da sautin F ita ce fast, fast, fast. Daga nan sai sautin G, sautin G.
Harafin da ke ɗauke da wannan sautin shine G. G. Misalin kalmar da ke ɗauke da wannan sautin ita ce gone. Misalin kalmar da ke ɗauke da wannan sautin ita ce gone. Daga nan sai sautin H. Sautin H. Harafin da ke ɗauke da wannan sautin shine H. Harafin H. Misalin kalmar da ke ɗauke da wannan sautin ita ce hat. Ita ce hat. Daga nan sai sautin K. Sautin K. Harafin da ke ɗauke da wannan sautin shine K. Shine K. Misalin kalmar da ke ɗauke da wannan sautin ita ce key. Kalmar da ke ɗauke da wannan sautin ita ce key. Daga nan sai sautin La. Sautin La. Harafin da ke ɗauke da wannan sautin shine L. Harafin da ke ɗauke da wannan sautin shine L. Misalin kalmar da ke ɗauke da wannan sautin ita ce let. Kalmar da ke ɗauke da wannan sautin ita ce let. Misalin kalmar da ke ɗauke da wannan sautin shine kalmar let. Misalin kalmar da ke ɗauke da wannan sautin ita ce kalmar let. Daga nan sai sautin ma. Sautin ma. Harafin da ke ɗauke da sautin ma shine M. Harafin da ke ɗauke da sautin ma shine M. Misalin kalmar da ke ɗauke da sautin ma ita ce me. Misalin kalmar da ke ɗauke da sautin ma ita ce me. Daga nan sai sautin in, sautin na. Sautin na. Harafin da ke ɗauke da sautin na shine harafin N. Harafin da ke ɗauke da sautin na shine harafin N. Misalin kalmar da ke ɗauke da harafin sautin na ita ce noun. Misalin kalmar da ke ɗauke da harafin sautin na ita ce noun. Da fatan kun fahimci wannan darasin. Kafin mu je matattakala ta gaba, domin ƙarin bayani akan wannan shiri da muka gabatar da kuma samun wasu karatuttuka da muke gabatarwa, ana iya tuntuɓar mu a Mahashek TV, Mahashek English da ke YouTube, ko kuma a tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 0080822400030. Sai a matattakalar Turanci ta gaba.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kar giyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kare kanku, kare zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira nadama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.